Wani musulmin ma sallar bai, ya kaicon mala'iku su zo ɗauka rayuwar wanda bai sallah. La haula wala quwwata illa billah. Ya kaicon wanda bai sallah lokacin da mala'iku suke ɗauka ran shi. Ya kaicon wanda bai bin tafarkin Allah a cikin rayuwar shi lokacin da mala'iku suka zo ɗauka ran shi. Wallahi zai haɗu da bala'i wanda wata rayuwa bata taɓa haɗuwa da waɗanda irin wannan bala'in ba. Mala'iku za su ciri wannan mummunan rayuwar tana ɗoyi, wanda daga wannan lokacin sadda yake kyallawa ya kalli ɗan autan shi, ga ɗan auta can, ya kalli ga ɗan auta nan, shi kuma gashi ya bar duniya, kuma ya bar duniya alhalin kasancewar Allah yana mai fushi da shi. Ya bar duniya alhalin gawar shi tana matsayin ƙazamta. Mala'iku su ciri wannan rayuwar. Daga wannan lokacin mutane za a fara koke-koke, a je a kwankwasa gidan wane, wane ku fito, Allah ya ma wane cikawa. A je a kwankwasa waccan ƙofar gidan wane, wane Allah ya yi ma wane cikawa. A buga ma wannan wayar, ya ɗauka, yana annishuwa, yana dariya, sai a ce mai dariya ta mi? Wanen ka ai Allah ya mishi cikawa. A buga ma babban ɗan shi, yana gari kaza, a faɗa mishi mummunan labari, mahaifinka Allah ya mishi cikawa. Zuwa a jima ga mutane sun taru. Wanda ke makan shi wanka a can da yanzu wanka ake mishi. Wanda ke sanya shadda tsadaddiya yanzu yadi ne za a ɗauka, wanda a rayuwar shi ta duniya ko gugar fuska bai yi da irin wannan yadin, shine za a sanya mishi. Shine wani malami na musulunci ke cewa ya kaicon wanda mutuwa ita ce ƙarshen shi, ya kaicon wanda kabari shine gidan shi, ya kaicon wanda naman shi abincin tsutsotsi ne, da har zai tsaya yana zaɓen irin suturar da yake so ya sa a duniya. Ya ce duniya ta me? Duniya ba bakin komai ba ce. Ya ce ya ɗan adam, ka daina kwaɗayi a cikinta, ka daina wahal da kanka a cikinta. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, ko Allah ya ce mun sanya abin da ke cikin ƙasa ya zama ƙawa gare ta, linabluwakum, domin mu jarabce ku ne, ayyukum ahsanu amala, wane ne yafi kyan aiki a cikin ku. Saka duk wani abu da kaga ansa jarabawa ce kurum, wanda idan baka ci jarabawan ba mutuwar ta ɗauke ka. Ga ka yanzu mai shiga boil na miliyan 100 idan akwai shi ma, mai sa suit na miliyan 100 idan akwai su, mai sa shadda ta miliyan 100 idan akwai ta. Yau gashi an rufe shi cikin wani ɗan yadi, an ɗauko shi an gitta shi gaban mutane. Da an yi kiran sallah tashi ya kai kakkaɓe ya gudu. To yanzu gashi an gilma shi, shine ake masalla. Gashi kwance ana yi mishi irin sallan nan da babu ruku'i a cikinta kuma babu sujuda. La haula wala quwwata illa billah. Za a ɗauka alhalin kasancewar yana so ya ci gaba da ganin ɗan auta. Ina ɗan auta ne yake, ina wane ne yake, ina mutane za su ɗauka. Za a tallaba, gaggawa ake zuwa ga kabari. Tuni ana can an gina kabarin. Inda aka gina kabarin guri ne wanda bai son zuwa, domin bai ko son ya tuna mutuwa. Annabi ya hore mu da ziyartar kabari domin mu riƙa tuna mutuwa. To shi bai son kabarin domin bai son mutuwa, don haka bai zuwa makabarta ma kwata-kwata. To ana can tsakiyar daji, inda idan an yi ruwan sama bisa gare shi za su ƙare, idan rana ce bisa gare shi za ta ƙare, idan hunturu ne a haka, inda ƙwari da dabbobi za su riƙa cin naman shi, inda tsutsa za ta shiga cikin kunnen shi ta fito cikin ido, ta shiga cikin hanci ta fito cikin baki. Wallahi da kaga gawar ɗan adam an tono ta bayan kamar kwanaki 3 zuwa 4 da turbuɗe ta, wallahi da kaga abin firgita. Da za ka ga ɗan adam bayan mutuwar shi an turbuɗe shi kwanaki 3 zuwa 4, a buɗe kabarin ka ga yanda yake, wallahi da hankalinka ya tashi. To a haka fa za a ɗauko ka. An fito da gawa cikin gida, kayi ban kwana da gidan nan har abada. An fita da gawar cikin unguwa kuma kayi ban kwana da unguwar har abada. An kawo makabarta kuma kana ban kwana da duniya har abada. An daidaitar da kai a cikin kabari, ana sa itace ana gittawa. ‘Ya'ya na can, wancan ya kai kwance yana kuka, wannan ya tashi ana ba su haƙuri. Mata na can gida suna ta kuka, ‘ya'ya mata na can suna ta kuka. Idan tsofaffin suna duniya suna can cikin tashin hankali, abokani kuma da sauransu ana nan makabarta ana ta famar aiki. Idan an jejjera itace, za a kawo hakukuwa a sa a jiƙa ƙasa a kwaɓa inda ake rufewa. Can fa inda aka bar wata kafa wadda ba rufe ba, wani ne daga cikin manya-manyan masoyanka zai cewa ga wani guri can ba a rufe ba. Mutum kuka yake na faɗin ku bar ni in yi da ganin duniya, rufewa kawai ake ƙara yi. Tunda ko har aka iya gina ƙasa a sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin ƙasa, wallahi babu wanda ya isa ya ce ya wuce a mishi haka, babu wanda ya isa.
Tunda har aka sa Annabi Muhammad a cikin ƙasa. Ka dubi yadda sahabbai suke so Annabi Muhammad, amma kuma suka ɗauki gawar Annabi suka yi gina suka sa, suka kawo itace, duk abin da ake sawa suka rufe Annabi. Don haka yan uwana musulmi, wallahi mutuwa ba za ta bar kowa ba. Tunda har ta iya ɗaukar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba za ta bar kowa ba. Don haka kana nan kana ta neman jin daɗin duniya, kana nan kana ƙoƙarin ka tara kuɗaɗe biliyoya da miliyoya, kana son ka tara gidaje, ka tara manyan motoci da kayayyakin jin daɗi, alhalin mutuwa na nan ta kawo maka ziyara, wanda ba mamaki wannan yinin shine yinin ka na ƙarshe. Ashe kwanciyar da kai jiya kai bacci, ashe baccin ƙarshe ne kai a cikin duniya. Wayuwar garin da kai ashe shine wayuwar gari na ƙarshe da kai a cikin duniya. Mutuwan nan tana nan ta lizimce ka, kamar yadda Bilal yake faɗi: "Kullu mri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'alihi." Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma a wani hadisi yake cewa ka zamo a cikin duniya kamar kai bako ne ko kuma ma'abuci hanya. Anya bako wanda ya biyo a hanya kawai ya dan yada zango, gari ya waye ya miƙe yana baje koli. To ya za ka baje koli a cikin duniya kai da yake bako ne a cikinta? Za ka fa tashi ka bar duniyan nan babu notice. Sannan idan ajalin nan ya zo maka, duk wanda ya taru a duniya ba wanda ya isa ya hana maka mutuwa. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akharu law kuntum ta'lamun. Wallahi ajalin Allah idan ya zo ba a jinkirta shi. Idan ajalin Allah ya zo bai da jinkiri. Mutuwar nan ka so ko baka so ba, ka shirya ko baka shirya ba, wallahi karbawa za kai, za ka tafi, babu wanda ya isa ya maishe ka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.